Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saurara da ku a cikin wani shiri na musamman mai suna daga cibiyar Bagudu Support Alliance. Kamar da kuka sani, wannan shiri ne na musamman wanda yake nuna hubbasa da kuma ƙoƙari da taimakon talakawa da wannan a gidauniya ta musamman, wato Bagudu Support Alliance, take yi a faɗin jihar Kebbi baki ɗaya. A yau a wannan zauren namu mun samu gayyatar ciyaman na wannan muhimmiyar cibiya ta Bagudu Support Alliance, wato Alhaji Salim Sani. Salim Sani, barka da shigowa. Alhaji Salim Sani, kamin mu tafi ko ina, ya kamata masu kallo da saurare kuma su san cewa shin da fari ma menene Bagudu Support Alliance?
Abinda makasudin Bagudu Support Alliance, mu dai muna da shawa da tafiyar ta jam'iyyar APC. A lokacin da mai girma Sanata Atiku Bagudu ya ci wannan zaɓe nashi, mun ka ga mu a iya gudunmuwar da za mu iya bashi, za mu ƙirƙiro foundation na taimaka ma mutane sana'o'i na hannu daban-daban.
Na'am. Wato mai girma cewa, idan na fahimce ka, wannan ƙungiya Bagudu Support Alliance an ƙirƙire ta ne musamman domin taimaka ma talakawa baki ɗaya, kuma wannan yana da nasaba ne da soyayya da kuma ƙauna da kuke nunawa ga mai girma gwamna Atiku Bagudu. To, wanne ne ya assasa wannan a gidauniyar?
Wanda ya asasa wannan gidauniya shine Alhaji Abubakar Dutsen Mare, babana kuma mai gidana kuma mai ba mu shawarwari akan abubuwa na tahikan abubuwan rayuwa dai na zamantakewar duniya.
Na'am. To, da girma ciyaman, idan muka duba da ayyuka da aka ce Bagudu Support Alliance ta yi, duk da cewa abu ne wanda yake ba ɓoye ba a Kebbi, mutane suna gani a ƙasa. A taƙaice, wannan cibiya ta Bagudu Support Alliance da wani aiki ta fara ta fannin taimako ɗin?
Aikin da mun ka fara ba zan taɓa mantuwa ba. Mun fara aiki a garin Gulumbe, wanda mun ka taimaka ma mutane da abubuwa na man shafi, turaren wuta, air freshener, air da kuma kuɗi, wanda Alhaji Abubakar Dutsen Mare ya basuwa domin nashi gudunmu a cikin wannan tafiya tamu.
To, mai girma ciyaman, mafi yawancin mutane idan ka ji an ce za a yi taimako irin wannan na koyar da ayyukan hannu, to za ka ga an gayyato su, an koya musu aikin hannu, amma daga ƙarshe kuma sai a ce to, magana jari, ku je ku nema. Kowane mataki kuke ɗauka domin ganin mutum ya ci gaba da wannan abin da kuka koya mai?
Mataki na farko, kamar yadda ƙungiyar tamu take, Alhaji Abubakar Dutsen Mare shine ke tsaye da ganin wannan ƙungiya, kamar yadda ya ƙoƙari an ka buɗa ta, ya yi ƙoƙari ta kawo. To, yana ba da shawarwari na gudun ka a samu matsala. Idan za mu fara training, zai ce ya ɗauki nauyin mutum kaza. Idan yau mun ka fara training, in yau a ce ya ɗauki nauyin mutum 50, to da fara training, kwana ɗaya da fara training zai ba da kuɗinsu, wanda tun kahin ma a ce an kai da ranar bukin zai ba da kuɗinsu. Idan mun ka zo mun ka ce mai za mu ba su naira 10,000 10,000, tun kayan a kai da ranar bukin zai ba mu naira 10,000 10,000 domin ya ƙara muna ƙarfin tahiya.
Na'am, su kuma wannan 10,000 10,000 domin su ja jari su ci gaba da wannan ayyukan da kasuwancin da aka koya musu kenan. To, idan muka duba da al'amuran da suka shafi cibiyoyi irin wannan, mafi yawanci zaka ga akwai wanda suke ƙarƙashin gwamnati, akwai wanda da ke mutum ɗaya zai ɗauko abu ya tafi da shi. Shin wannan a gwamnatance aka yi wannan koko a'a, taimako ne na jama'a wanda yake yi a cikin aljihunsa?
Wannan Alhaji Abubakar Dutsen Mare, wannan mai gida namu, ba zan iya ce mishi komi ba gaskiya, sai dai in ce Allah ya saka mishi alheri, saboda abu ne yake yi a cikin jikin shi, kuma yana jawo mutane, yana nuna musu shawar mahimmancin yin wannan abu. Saboda idan zaka duba a nan faɗin jihar Kebbi, gwargwado dai muna matasanmu suna da ƙwazo na biɗa. To shine ya ga da cewa babu abin da ya kamata a taimaka musu, maza da mata, irin a yi taimaka musu da sana'o'i.
Gaskiya ne. To idan na fahimci wannan dai ana yaƙi ne da zaman banza a taƙaice. To, mai girma ciyaman, a lokacin da aka fara Wannan tafiya, saboda kasancewar tana da ɗauke da sunan mai girma gwamna, kuma kamar yadda duniya ta sani, mai girma gwamna mutum ne mai masoya, ba mu ce a jihar Kebbi sai dai mu ce a faɗin duniya. Shin akwai wasu masoyan shi da suka ba da goyon baya kuma suka mara wannan tafiya baya?
Akwai masoyan shi da sun ka ba da goyon baya sosai, kuma wayanda ba zan taɓa mantuwa da su ba. Wasu in ba dalilin wannan ƙungiya ba, to ban san yadda za a iya haɗu da su ba. Wasu in ba ta dalilin Alhaji Abubakar Dutsen Mare ba, ban san yadda za a iya haɗu da su ba, saboda mutum ne wanda idan yau ake yin abu inda na ci gaba ne, ko baka kira shi ba, zai yi ƙoƙari ya shiga. Alhaji Abubakar Dutsen Mare, wannan ƙungiya duk abin da muke yi shine ke ba mu gudunmuwa, shine ke ba mu goyon baya, har ya kai da dalilin yana jawo mutane daban-daban irin su Alhaji Abubakar, irin su chairman Birnin Kebbi Local Government, wato Aminu Espada. Mutum ne wanda baya gazawa wajen ƙoƙarin taimaka ma mutane, har dai ta fannin an ce sana'a na koyon sana'a na hannu, wanda yana zuwa ya bada lokacin shi, shi ma ya bada abin shi. Haka shi ma Alhaji Aliyu Zaga, director finance a nan Government House, shi ma yana bayar da nashi gudunmuwa wajen shawarwari, wajen ba da abin shi, wanda ko bai gani ba ka gaya mishi kace abu kaza ana buƙata, zai yi ƙoƙari ya zo wajen kuma ya ba da nashi shawarwari.
Mai girma ciyaman, menene hasashen ku akan karantar zaman banza da kuma zaman kashe wando a jihar Kebbi gabaki ɗaya zuwa wani ɗan lokaci, musamman kamar yadda a wannan cibiya ta ɗauko hanyoyi na taimaka ma matasa, kuma alhamdulillah gashi an ga matasa suna hubbasa? To menene hasashenka a gaba? Ya kake ganin yanayin zaman banzan za a samu raguwar shi nan zuwa akalla mu ce shekara ɗaya?
Insha Allahu, komi kamar yadda musulmi duk ya tawakkali da Allah kai, kuma mun samu nasara wajen rage wannan abu gwargwado. Akwai wanda muke biya kuma muke gani suke kawo muna cewa ai wannan sana'a da muka koya musu, gwargwado da shi sun ka dogara, gwargwado suna yin abubuwan kuma muna gani. Ba wai faɗa muna ɗaya na suke ba, muna biya muna gani. Muna da membobin da muke sa suna bincike akan mutane. To kaga alhamdulillah, tun da har muna da tabbaci da cewa abin da muka koyarwa ana yi ne, ba ba a yin shi ba ne. To kaga gwargwado muna ƙara hangen nesa da cewa abinmu yana tafiya, kuma gwargwado hakan mu ta biya kuɗin sabulu ake cewa Hausa.
Gaskiya. To masha Allah, jama'a kar ku manta dai muna a cikin shirin mu na daga cibiyar Bagudu Support Alliance. Ga mai nema ƙarin bayani ko kuma samun wannan cikakkiyar hira da ke wannan hira ce da za ta riƙa zo muku a kowane sati, wanda za ta riƙa zo muku a wayoyinku na hannunku ta hanyar WhatsApp, Facebook har ma da tashar YouTube. Kamar da kuka sani, idan kuna tare da mu a cikin wannan hira yau da mun tattauna ne akan gundarin ita Bagudu Support Alliance. Daga nan zama na gaba insha Allahu za mu shiga cikin ainihin wuraren da Bagudu Support Alliance ta shiga, ta zagaya kuma ta yi aiki har talakawa suka amfana. A madadin injiniyan da ya sada mu da ku, Ibrahim Kaura, sai da na gabatar, Salihu Abubakar Dangwari, na ke ce da ku mu haɗu a wani makon. Allah ba mu ikon haɗuwa da alkhairi.